To sannan idan aka saka mutum a cikin kabarin nan, to kuma kabari zai matse shi. Ita kuma wannan matsar, malamai sun ce babu wani wanda zai tsira daga matsar kabari, kowaye shi, har waɗanda suka yi imani sai kabari ya matse su. Wannan Ubangiji ne ya hukunta haka. Ko babba ko ƙarami, ko yaron da bai taɓa yin zunubi ba, ko mai kirki ko mara kirki. Hadisai kuma sun zo akan haka. Ga hadisin Sa'ad ibn Mu'adh al-Ansari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda sanda ya mutu mala'iku 70,000 ne suka zo suka take wa jana'izarsa baya. Ana raka jana'izar shi, manzo Allah suna ya bar su. Ba mala'ika ɗaya ba, ba 10 ba, 100 ba, dubu ba, ba 10,000 ba, 70,000, 70,000 min al-mala'ika. Kuma ran da ya mutu sai da al'arshin Ubangiji ya girgiza saboda girman Sa'ad ibn Mu'adh. Hadisi ya tabbata a cikin Sunanin Nasa'i daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya kare da a gare shi, manzo Allah suna yake cewa: "Hadha alladhi taharraka lahu al'arsh." Wannan shine wanda al'arshi sai da ya motsa da mutuwarsa. Wa futihat lahu abwabus sama. A ranar duk ƙofofin sama buɗe su aka yi, aka bar su a buɗe saboda ran Sa'adu zai tashi. Wa shahidahu 70,000 min al-mala'ikati laqad dumma dammatan. Amma duk da haka ba a raga man ba, da aka sa shi a cikin kabari an masa wata matsa, dammatan, matsa ta gaske. Summa furrija anhu, sannan sai aka kuma ƙyale shi. Ka je ka duba cikin Sunan Nasa'i, Kitabul Janaiz, babu dammatil qabri wa dabbatihi, babu da yake magana akan matsar kabari da magutsa kabari da magutsawar da mutum da kabari zai yi wa mutum.